Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY, wacce muke kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa waɗanda suka shafi rayuwarmu ta duniya ko ta lahira. Yau kuma insha Allahu za mu kawo muku shiri ne akan abubuwa guda bakwai da cin dafaffen ƙwai yake samarwa ga jikin ɗan adam. Wato fa'idoji ko amfani guda bakwai da cin dafaffen ƙwai ke samarwa jikin ɗan adam. Na ɗaya shine dafaffen ƙwai na buɗe ƙwaƙwalwar yaro. Wato cin dafaffen ƙwai ga yaro yana bunƙasa ƙwaƙwalwarsa. Ina yara, wato ina iyaye masu yara waɗanda suke so su samu kaifin basira da kuma ainihin samun tagomashi dangane da sha'ani na iliminsu, to su jibinci ciyar da wannan yara nasu da dafaffen ƙwai. Insha Allahu za a samu kaifin basira ga wannan yaro, domin dafaffen ƙwan yana bunƙasa ƙwaƙwalwar. Abu na biyu da ƙwai kan iya samarwa, ko fa'ida ta biyu da ƙwai kan iya samarwa jikin ɗan adam shine dafaffen ƙwai na ɗauke da sinadarin lutein da kuma zeaxanthin wanda ke ƙara lafiyar idanuwan, wato idanun yaro. Wato dai a taƙaice ƙwai na ƙara ƙarfafa ido, yana iya ƙara ƙarfin ido. Sannan fa'ida ta uku da cin dafaffen ƙwai ke iya samar jikin ɗan adam shine dafaffen ƙwai na ƙara ƙarfin ƙashi a jikin yara ƙanana, domin yana ɗauke da sinadarin vitamin D. Wato dafaffen ƙwai yakan iya ainihin ƙara ƙwarin ƙashi. Sannan abu na huɗu ko fa'ida ta huɗu da dafaffen ƙwai kan iya samar jikin ɗan adam shine dafaffen ƙwai na ɗauke da sinadarorin leucine da phenylalanine da kuma histidine da kuma isoleucine da kuma lysine da kuma methionine da kuma threonine da kuma tryptophan da valine, wanda suke taimakawa wajen gina jikin ɗan adam da kuma ƙara masa jini, musamman yaro. Sannan cin dafaffen ƙwai na iya ba wa jikin ɗan adam ainihin ƙara girman wato farce da ƙashin ainihin ɗan adam. Wato cin dafaffen ƙwai na ƙara tsirar da ko taimakawa ƙashin ɗan adam ya samu ƙwari da kuma girma da kuma ainihin bunƙasa farcen ɗan adam. Abu na shida, omega 3 da ke cikin dafaffen ƙwai na taimakawa wajen buɗe ƙwaƙwalwar yaro, kuma zai yi saurin gane abubuwa. Wato abu na shida shine akwai abin da ake cewa omega 3. To omega 3 ɗin nan da take a cikin ƙwai tana iya bunƙasa ƙwaƙwalwar ɗan adam wajen gane abubuwa cikin yardar Allah. Sannan abu na bakwai shine dafaffen ƙwai na ɗauke da sinadarin iron da ke taimakawa wajen samar da isasshen jini a jikin ɗan adam, wanda rashin shi yakan sa a ga mutum na kumbura, yaro ko babba. To waɗannan su ne a taƙaice ainihin fa'idoji ko amfanoni guda bakwai da cin ƙwai dafaffe kan iya samarwa jikin ɗan adam. Daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Da fatan masu sauraro kuna jin daɗin wannan shirye-shirye namu, kuma mu muna jin daɗin ainihin kasancewa tare da ku da kuma irin addu'o'i na alkhairi da kuke mana. Sannan a shirye muke da mu karɓi shawarwarin ku ko wani shashi ko wani ƙorafi ko wani tambihi dangane da yadda muke gudanar da shirye-shiryenmu don inganta shirye-shiryenmu yadda za su ƙayatar da ku su kuma ainihin samar da fa'ida a gare ku da kuma a gare mu a rayuwarmu ta duniya da lahira. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Kuma kar ku manta ku rinka subscribing da kuma ainihin danna ƙararrawar sanarwa. Sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.